من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau ita ce 17 ko a watan musulunci. Eh? Shi ba a ba da ko kwabo ba, ba a riƙe ba ko? Ni na sani da za a kama ba da kuɗi wannan wata a riƙe shi za a yi. Watan da ba a ba da ko kwabo ko? Yauwa, yau 17 ga watan 5, hijira 1446, wanda shi wancan wata ɗin da ake biya, shi ko yau yana 19 ga watan 11, shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem Learning Center, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub, wato littafin da yake yin bayani akan abubuwan da suke lalata zukata, wanda wannan shine darasi na 27. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a baya muna magana ne akan fawaidu mukhalafatil hawa, amfanin da ake samu idan aka saba wa wato son zuciya. Akwai wasu amfani da ake samu idan mutum ya yi ƙoƙari ya ainihin saba wa son zuciyarsa. Amfanin nan kuwa suna da yawa. Mun ji na farko, za ka samu aljanna. Idan mutum ya saba wa zuciyarsa zai samu aljanna. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Idan mutum ya saba wa son zuciyarsa, yana kai shi ga kuɓuta daga wahalhalun da za a sha na ranar tashin alkiyama, yawmul mahshar, ranar alkiyama, ranar tashi. Duk wata wahala da za a sha, sai a sha ta ba da kai ba, saboda Allah ya taimake ka, ka saba wa son zuciyarka a lokacin rayuwarka. Muna ganewa? Fa'ida ta uku da ake samu idan aka saba wa son zuciya, asharafu wal ulu, zaka samu ɗaukaka da daraja a nan duniya. Da ka saba wa son zuciyarka, ba za ka yi wani aiki da ya shafi taɓa mutunci ba. Zaka samu asharaf wal ulu da ɗaukaka a nan duniya. Haka nan ma a lahira za a samu asharafu wal ulu. Allah ka samu dace. To daga ciki fa'idojin da ake samu, fa'ida ta huɗu wadda yau a kanta za mu tashi in Allah ya so, ana samun taqwiyatul azaim. Taqwiyatul azaim, ana samun ƙarfin himma, ƙarfin gwiwa. Duk wanda ya saba wa son zuciyarsa, zaka ga yana yin abubuwan sa tsaye dangas. Ana ganewa? Saboda yana da ƙwarin gwiwa, abin da yake yi ba saɓon Allah ba ne, abin da yake yi akan daidai yake yin sa. Don haka zaka samu yana da ainihin taqwiyatul azaim. To, ittiba'ul hawa, haka ne ko? Ya hullu al'azaima wa yuhinuha. Bin son zuciya yana raunana ƙwarin gwiwa, yana kashe ƙwarin gwiwa, ya raunana shi. Bin son zuciya. Idan mutum ya yi rashin daidai, sai ka ga da wanda ya isa da wanda bai isa ba yana nuna masa mai yatsa. An gane ai, saboda ya yi rashin daidai. Amma in ba rashin daidai ba, Zai magana dangas kuma da ƙwarin gwiwa. To son zuciya yana kashe ƙarfin gwiwan bawa, sannan yana raunana shi. Wa mukhalafatul hawa, to saba wa son zuciya kuma, bin son zuciya yana raunana ƙwarin gwiwa, yana kawo rauni da ƙwarin gwiwa. To saba wa son zuciya kishiyan wancan kenan ko, shi kuma tashuddul azaim, yana ƙarfafa gwiwa, ƙoƙarin bawa, wa tuqawwiha, hakan yana ƙarfafa gwiwa bawa, ya zama yana da ƙwarin gwiwa, yana da confidence. Ana ganewa? Yawwa, ko da harkokin addini ake, da an shigo da son rai zaka ga dai ana yi ne amma ba ƙwarin gwiwa. An fahimta? Mutum ya saki abin da yake daidai ya kama son rai, ya san kawai son rai yake yi, kuma yana yi ne ba bisa ƙwarin gwiwa ba, bisa dai rauni zai yi saboda son zuciya. To kaji, wala azimatu hiya markabul abdi ila Allah. Ƙwarin gwiwa, himma, ai ita ce abin hawan bawa wanda zai hawa ya kai ga Ubangiji. Duk abin da kaga ka iya yi, to kana yin sa ne da ƙwarin gwiwa, kana yin sa ne da zuciya, kana yin sa ne da gaske. Idan ka samu ƙwarin gwiwa, to ka samu abin hawa zuwa wurin Ubangiji. Kai tsaye za ka yi abin da ainihin kake yi. Waddar al'akhira, da kuma gidan lahira. Famata ta'attala al-markuba ta'attala al-musafir. A duk lokacin da abin hawanka ya lalace, matafiyi shi ma ya tsaya kenan. Ana ganewa? Ƙwarin gwiwarka shine abin hawanka. Idan abin hawanka ya lalace, kai ma ka tsaya. Kenan menene abin da zai taimaki bawa in ya tunkari wurin Ubangiji? Ya ajiye son zuciya a gefe, ya ɗauko daidai. Kuna ganewa? Yanzu kaga ai da zan yi magana ko ɗaya ko biyu, ko ka ji ana yi a rediyo ana faɗar illolin da gwamnati ke yi, kuma gaskiya ne, kowa za ka ga yana yadda kuma yana jin daɗi. Ana ganewa? Amma tambaya, gwamnati kaɗai take da matsala ko hada mu? Eh? Wani lokaci mu muke matsayi kanmu a rayuwa sai mu zargi gwamnati a wasu lokuta. Duk abin da annabi ya hana mu, kaso 99 mun ƙi bari. Abin da annabi ya umarce mu mun ƙi, ya za a yi mu ji daɗin rayuwa ta ina? Eh? Abin da annabi ya hana mu mun ƙi bari, abin da ya sa mu mun ƙi yi. Alhali idan annabi ya hana, ba zaɓi, bari ake. Ma na haitukum anhu fashtanibuhu. Annabi ya ce duk abin da na hana ku, ku yi nesa da shi. Amma ɓangaren umarni, abin da na ce ku yi na umarni, to ku yi iyayenku. Wajen bari ba iyayenku ba ne, a'a, gaba ɗaya za ku bari. Jama'a muna ganewa? Abu nawa Allah ya hana muka bari? Guda nawa? Ba mu hannuwa. Har ma idan wani ya zo yana bin umarnin Allah da hanin Allah, sai ya zama baƙo. Yau da za a ce ka yi baƙon ƙaninka ko wanka, ka hana shi shiga gidan matarka, sai dai ta ɗan zo su gaisa, ita ma ta rufe jiki, sai a ce oh, wana akwai tsananin addini. Kuma haka shine daidai. Kun lura? Yanzu wanda ya bi Allah shine abin mamaki, ba wanda ya saba wa Allah ba. Amma da za a zo a ga gardin ƙato gidan matan aure, sai a gama ba komi ba ne, ai normal ne. Ina normal an saba wa Allah? Ba normal a cikin saban Allah, ba normal. Ba normal ba ne. Jama'a muna fahimta? Ƙatta zaka gani, ƙatta cikin gidan matan aure. Ko ka ga ɗan uwa ƙane yana wasa da matan wa, kuma wasan da baya wuce iyaka. Jahiliya dai, yani jadida. Jama'a muna lura? Addinin yana, shi yasa annabi ya ce ba da al-islamu gariban wa sayaudu me gariban. Musulunci ya fara bako, ana ganin shi wani bakon abu. To za a kai ƙarshen duniya musulunci zai koma bakon abu, wanda ma ya riƙe musulunci shine abin zargi. Jama'a muna ganewa ai. Wanda ya riƙe musulunci shine abin zargi. Shi ake wa kallon wani ɗan tsanani. Yau da mutum zai ce wani ba ni bashi, sai ce kawo abin rubutu mu rubuta. Abawa da ni da kai kuma?
To ayar da ta ce a rubuta bashi ba ita bace aya mafi tsawo a Ƙur'ani? Ita ce aya mafi tsawo ko? Idan ka ce ban yadda da kai ba, sai in ce a'a, Ubangijinka da ya halicce ka shine bai yadda da kai ba. Ya ce in za a baka bashi a rubuta. Yanzu da mu da kafirai wa ke bin wannan aya? Kafirai. Wane banki za ka je na kafirai, Zenith ko First Bank da sauransu, wanda ke bin tsarin kafirai tsantsa, a ɗau kuɗi a baka ba rubutu kawai saboda an yarda da kai? Ko liman ne, a iyakar da imani liman ko? To liman ya je ga suna bashi kuɗi bashi ba rubutu. Amma mu fa sai ka auna mutum abinci ba rubutu, ko ba haka ba? Ka bashi kuɗi ba rubutu, a zo a yi ta rigima. Duk abin da aka hana mu za mu ƙi bari, rayuwa ce mana kunci, mu zo mu koma muna ta zargin shugabanni. Shugabanni suna da matsala kuma ba su kyautawa, kuma shugabanni azzalumai ne, musamman na Najeriya, illa ƙilla ƙalila. Ana ganewa? Lokacin da shugaban ƙasa Buhari da ya wuce, yana da kurakurai da yawa, amma ba mutumin da ya taimaki noma kamar shugaban ƙasa Buhari. Ko da kana da matsala da mutum, kai masa adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kar jin zafin wasu mutane kuma ya hana ku masu adalci. Ba mutumin da ya zuba kuɗi a noma irin shugaban ƙasa Buhari, kuma aka ƙi yin noman, wasu mutane ma suka yi ta sata. Sai mutum ya je ba manomi ba ne, bai ma san yadda ake riƙe fatanya ba, ya je ya karɓi kuɗi da suna zai yi noma, kuma ba shi bai yi noman ba, bai bari an ba mai noman ba. Wani ya karɓi tireloli na taki, kuma shi ba manomi ba, hanyar noma ma kai ƙauye bai taɓa zuwa ba, haifaffen birni ne kawai, Indomie generation ne, kuma ya je ya karɓi kuɗi. Duk ba haka aka ta yi ba? Ya matsa a yi noma an ƙi. A yanzu dai wanda na ga ya mai da hankali, kuma Allah ya sa jihar shi ce ta biyu ko a noma a Najeriya, jihar Nasarawa da kake gani nan Nasarawa, suna cewa ita ce jiha ko ta ɗaya ko ta biyu a yawan noma a Najeriya, noma na gaske. Kuma gwamnan su ya siyo kayan noma, gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, AA Sule. Kuma akwai wani bidiyo da na gani na abubuwan da suka yi mahasul, abin da suka noma, yadda ya mai da hankali akan noma shi wannan gwamna na jihar Nasarawa AA Sule. Da haka sauran gwamnoni za su yi, a mai da hankali akan noman, za a samu sauƙin yunwa. Sannan mutanen gari su ma su mai da hankali akan noman. Na ga wani ɗan uwa shi ma a Facebook ya ce ya noma buhu 16, zai sadaukar da takwas, za a ci takwas don a samu sauƙin noma, a samu sauƙin abinci. Muna ganewa? Ashe da za a yi noman, amma da yawa ba a son noma sai okada. Ba haka muke ba? Yara sun gudo daga gonaki sun dawo okada. Eh? Gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Sule, AA Sule, ya ba da taki, ya ba da iri, ya ba da kuɗin noma, ya ba da fila, ya yi abubuwa da yawa. Haka ake so. Haka ba kuma gwamnan jihar Niger na yaba masa akan yadda ya matsa aka yi noma. Wani lokaci da kanshi yake hawa taraktan. Jama'a, noman nan fa sai an yi shi. Arziki yana abu uku ne, haka manzo Allah ya faɗa: noma, kiwo, kasuwanci. Wai arewa da muke da wajen noma da abinci, wai mu arewa, wai mu ake ce mawa wai ci ma zaune. Mu muka rena kanmu, aka rena mu. Wanda yake da noma akwai wanda ya kai shi arziki, amma wai sai ana ce mana ci ma zaune. Haka ne, saboda mun ƙi mu yi noman. Da za mu yi noma da gaske, malam, wanda yake da abinci shi yake da magana. Wanda yake da abinci shi yake da magana. Duk abin da za a yi bayan an ƙoshi ake yin shi. Amma sai gaba ɗaya aka wayi gari jagororin arewa sun mai da noma ba wani abu ba, har dai kawai saboda ana turo musu kuɗin man fetur. Ko ba haka ba? Gwamnonin arewa da ba su mai da hankali akan noma ba sun cuci arewa. Idan ba noman ba, ni hatta man fetur ɗin nan ba so nake a gano shi ba arewa. Zai hana mu noma, sa yake lalaci, yake sawa ku lalace, ku ƙin abin da ya kamata. Ko da akwai man fetur, ba wato ba everlasting solution ba ne, ba mafita bace ta dindindin, don yana iya karewa at any moment. Amma noma fa shine magana ta gaskiya da gaskiya. In aka ce noma, wani yana ɗaukar noman wahala ake magana, ba shi ba, kai an wuce shi.
Ana maka magana noman gaske na ilimi, mutum ya shuka tushe sama da 1000 a ƙasa da awa ɗaya. Shi ake magana noman kuɗi. Ka duba yadda Canisawan nan ke noma, ko ba haka ba? Amma bai yiwa ce mu ga ƙasar noma a banza, wani dajin ma ba a ɗebe shi ba. Don haka muke kira ga gwamnonin arewa musamman su yi wato su mai da hankalinsu su yi koyi da gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, gwamnan Nasarawa kan noma, su yi koyi da gwamnan jihar Naija, me suna shi? Umaru Bago ko? Umaru Bago. To Bago ya kyauta, duk wanda ya mai da hankali kan noma ya kyauta. Bai yiwa mu zauna matalauta, ai ta walakanta mu, ai ta gaya mana maganganu, parasite, kaza kaza. Haba jama'a, idan da shugabanninmu sun riƙe noma, noma an yi lokacin da ya riƙe Najeriya, ko ba yi ba? To me ya faru da noma? Ya kamata noman yau ya fi na wancan lokacin, ko ba haka ba? Da can babu abubuwa na zamani, amma mun riƙe ƙasar. Gyaɗa ne, auduga ne, shinkafa ce, masara ce, duk ana yi. A yanzu ba mu yi. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ba wai kaɗai a ce gwamnati laifi, a'a, mu ma muna laifi. Idan kana da hali ka yi noman, noma yana da albarka, tsuntsu ya ci ka samu lada, wanda ka sai damawa ma ka samu lada, ka ba iyalinka ka samu lada, kai ma ka ci ka samu lada. Arziki yana abu uku: noma, kiwo, kasuwanci. Shi kasuwanci jama'a ne, yawan mutane shine mai kasuwa. Suwa ke da jama'a? Sai a ce daga arewa an ɗebi tumatur da zai kwana ɗaya lalace a hanya ko a zubar, can kuma an ɗebo abubuwa na kamfani kamfani. Jiya an yanka wani rago ya kai 350,000 ragon, amma fatarsa ₦500 aka sai da fatar, 500 fata. Kako dai san sai nake tambayar shi wannan me yasa fata take arha a nan arewa, sai ce saboda kamfunan fata na Kano duk sun daina aiki, sun koma Lagos, sun koma kudu. An lura? Jidalin fatan ne, inda akwai kamfunan yanzu misali a ce ba za a yi kamfanin fata nan Nasarawa ba, a yi ɗaya nan Niger, a yi ɗaya nan, duk ba za mu iya yi ba. Fata ƙaramin kuɗi ne, amma ta koma ba ta da daraja. Wai ni ina mamakin gwamnonin arewa, wai gwamnonin arewa suna zama su yi tunani akan matsalolin al'umma su kuwa? Eh? Suna zama su gane me matsalar su? Duk wani gwamna da yake so ya taimaki arewa ya aje komi ya mai da hankali akan noma. Batun ka ƙara wa mutane task, wannan Lagos za ka yi task, su ke sana'a, mu an riga an karya mu an talauta mu. In ka ce task, idan hanjinmu za ka tatsa, ba abin da za ka tatsa ba 'ya'yan hanjinmu ba. Waɗanda ke da kuɗi su ake tatsa, waɗanda ke da manya-manyan industry da manyan sana'u, ba mu da komi hakikatan. Allah ka gyara zuciyarmu. Wallahi jama'a muna da son rai, kuma son rai ya mana kaka gida, kuma sai an fidda son rai a ci gaba. Sai za a ba da bashin noma, mutum ba tsoron Allah. Yanzu don Allah idan na je kwanan baya ana ba da taki na noma, ko a nan Abuja ne, ni ina ne ko ake raba takin nan? Wani ya ce mu in zo zai mun hanya samu buhu 5 ne ko 10 ne. Sai nake ce mushi to idan ka ban buhu 10 zan ce a ka sayar mana ka samu wani abu. Ya ce to ai gwamnati ta fitar da wannan takin ne don ya kai ga manomi da me da sauƙi. Idan ya zo hannunka, ya zo hannuna, kafin ya je hannun manomi ya koma me? Ya koma tsada. To me amfanin sa? Shine nake gance dukkan ku da ba ku da alaka da noma, don Allah ku kira duk wanda bai da alaka da noma, in an bashi taki don Allah kada ya karɓa, ya bari a ba manoman gaskiya, masu noman damuna da masu noman mai rani. Don girman Allah ku bari a ba manoman gaskiya taki. Idan ban noma na karɓi taki, wannan zalunci ne, son zuciya ne. Ashe duk mai hanya sai je karɓi taki, wani haka zai karɓi tirela ɗaya ya ɗora nashi. Ba haka muke yi ba.
Kuma ya koma da shi ake zagin gwamnati. Dai abin da nake ce mana taƙaice shine, ba kadai gwamnati ta jefa mu cikin kunci ba, hada mummunan halinmu. Muna ganewa? Hada mummunan mai ɗabi'unmu. Allah ka ba mu iko mu gyara. Su da haka duk wanda ya ainihin rasa abun hawansa shine himmarsa, to dai ya rasa abun hawa da zai kai shi wurin Ubangiji. Qila Yahya ibn Mu'az, aka ce ma Yahya dan Mu'az, man asahu nasi azman, wa yafi kowa ƙoƙari cikin mutane? Qala, sai ya ce al-galibu li hawahu, wanda ya iya rinjaya san zuciyarsa. Wa yafi kowa himma cikin mutane da ƙarfi? Sai ya ce wanda ya iya rinjayar san zuciyarsa. Za a yi son rai, ka ƙi yadda a yi da kai. Eh? Yaya? Ko a majalisar ƙasa fa, idan aka zo da son rai ka ƙi, sai a baka hutun wata 6. Ba kwanan baya haka aka yi wani sanata ba? A zo da abin da ba daidai ba, ka tashi ka yi magana, a baka hutun wata 6. Majalisar ƙasa, wai dattawa kenan, ina dattijo a wurin? Ba dattijantaka ba ne wannan. Dattijantaka tana nuna a yi abin da ya dace, abin da zai tsara mutunci. Babu mutum ɗaya da za ka ware ka tambaye shi cewa waɗannan dattawa ne masu mutunci, ba ce ya ce maka a'a, don ba a ganin mutuncinsu. Me yasa ba a ganin mutuncinsu? Saboda ba sa aikin mutunci. Wani ya tura man wani bidiyo, wata 'yan majalisa, mace fa, yarinya ƙarama 'yar 20 da ɗori, za a cuci yankinta a majalisa. Takardar da aka kawo na bil ɗin haka ta yaga, ta tada hayaniya a wurin, sai da aka dawo aka saurare ta, kuma aka yadda abin da ba ta so ba za a yi ba. An lura? Kaga wannan ita ce wakiliyar mai al'umma. Wakiliyar al'umma. Wai mutane su rasa abin da za su yi, sai ɗaukar shugaban majalisa arne su kai shi masallaci. Liman ne sallah zai ba da? Za ka riƙa playing politics ɗinka kawai a cikin masallacin Allah. Ba shi ake buƙata ba. Menene matsalar ƙasa? Duk wanda ya ce zai kawo wani abun gyara, sai kaga an mashi ca. To yadda ka gani a majalisa in ka zo da abu na gyara za a wo maka ca, to haka ma ɓangaren addini abun yake, bai wani canjawa. Da ka zo da abin da yake shine gyara, za a yi maka ca, ce wannan da kenan, wato da ake bin Allah. Da kenan, da ake bin Allah, banda yanzu. To kaga dai ga karatu ƙarara. Wane ne ya fi azama, ya fi ƙwarin zuciya cikin mutane? Ya ce algalibu li hawahu, wanda ya iya faɗa da son zuciyarsa. To kaji, sai abu na gaba, na biyar daga cikin fa'idojin saɓa wa son zuciya, akwai hifzus siha. Hifzus siha, kiyaye lafiya. Duk mutumin da ya saba wa son zuciyarsa, to lafiyarsa za ta tsaru. Ana ganewa? Yawwa, ka san mu ne za a ce likita ya ce karkaci abu kaza saboda matsala kaza, sai mutum ce da Allah manta da shi, rai ba hannun Allah yake ba, dan haka ma zai ɗauki ranka. Domin ran hannun Allah yake, shi yasa ma zai ɗau ranka, ka ci gaba da ci. Likita ya ce ma karkaci abu kaza, ka saba mashi ka ci abin, ya nuna mutuwa za ka yi ba daɗewa. A ƙwarai kuwa. Ce ai raina hannun Allah, shi yasa ma alamun rai za ka mutu kenan. Yaushe za a ce shin likitan nan mugunta ce kawai dan baya so ka ci abu kaza ce ka ci? Mugunta ce? Ya faɗi haka ne don wani ilimi da Allah ya bashi. Ko? Nau'in abinci kaza kada ka ci don zai illata lafiyarka. Nau'i kaza ka yawaita cin sa zai inganta me lafiyarka. Shin iliminsa ne ko ba iliminsa ba? Ilimi ƙarya ne? Ilimi gaskiya ne. Sai ka ce saboda son zuciya ka je ka ci. Akwai waɗanda na sani suna da ciwuka daban-daban. Duk radda na ga mutum ya kwanta ko ya je asibiti sai in ce mai wani amma ka ci abu kaza ko? Ce wallahi ban samu abin nan ba sai na ɗan ci. Kaga wanda ba son zuciya ba ne? Ko a rayuwarka kai son zuciya baka samun ingantaccen lafiya. Kenan daga cikin fa'idojin saɓawa son zuciya ana kiyaye lafiya, kamar yadda Ibn Rajab Al-Hanbali ya ce kana ba'dul ulama qad jawaza al-mi'ata sana. Wani daga cikin malamai ya wuce shekara 100 a duniya, Wa huwa mumti'un bi quwwatihi wa aqlihi. Yana da lafiya sai yana da hankalinsa, ya wuce shekara 100. Hankalinsa lafiya, ƙarfinsa mai lafiya. Lafiya lau yake, bai rugurguje ba. Rugurguje ba. Sai malam, ko dan rigimar da muke shiga yanzu, to ta ina za mu yi lafiya? Mu ne indomi. Ana ce maka illa ce, kaza ce, ai ta faɗa maka mai ka ci. Haka muke ba, mu ci wannan, mu ci wancan, mu shiga wannan, mu fita wannan. Ya wuce shekara 100 amma hankalinsa lafiya, ƙarfinsa lafiya. Fa wasaba yawman wasbatan shadida, wata rana sai aka ga yayi tsayuwa, tsayuwa mai tsanani, ya daɗe tsaye kam. Fa utiba fi zalika, sai aka ainihin wato kaman zarge shi, malam ya kake ta tsayawa, ya kake, ana tambayar sa. Fa kale ya ce hadhihi jawarihu hafiznaha anil ma'asi fi sigari. Waɗannan da kuke gani gaɓoɓi ne da muka tsare su daga sabo muna yara, muna matasa. Muna matasa mun tsara gaɓoɓinmu daga me? Daga sabo. Fa hafizaha Allahu alaina fil kibar. Bayan mun girma sai Allah ya tsare mana su. Kana matashi ka tsare mutuncinka, ka tsare gaɓoɓinka, ka tsare lafiyarka daga shaye-shaye, ka tsare lafiyarka daga duk wani abin da ka iya taɓa lafiya. Lokacin da tsufa zai zo sai Allah ya shiga al'amarinka, sai ka ganka lafiya lau. Yanzu ka je ka nemi dattijan da yake shan giya yana matashi, ka ga yadda ya ragwagwabe. Ka nemi dattijan da yake shan taba yana matashi, ka nemi dattijan da yake shan ƙwaya, yanzu ya girma, za ka ga da zai koma. Amma wanda ya tsara lafiyarsa yana yin abin da ya gan shi lafiya lau. Kai wato malam, shi yasa addini idan malamai suna magana ka saurara. Waɗannan bayan Allah ba, in suna magana saurara ka ji. To kaji ya ce wannan gaɓoɓi ne da muka tsare su muna matasa, Allah ya tsare mana su bayan mun girma. Wa aksu hadha, akasin wannan, annaba da salafi, wani daga cikin magabata shi kuma ra'a shaykhan yas'alun nas, ya ga wani tsoho yana bara, yana roƙo, yana roƙe-roƙe. Faqala ya ce in ko inna hadha da'ifun, kai wannan mai rauni ne, dayya Allah fi sigarihi, ya wala wato haka ne ko, wato dayya Allah fi sigarihi, yayi sakaci da Ubangiji yana matashi, fadayyahu Allah fi kibarihi, bayan girmansa sai Allah ya kaskanta, ya wulaƙanta da shi. Ana kana matashi ba ka da aiki sai gidan dambe, bari tsufa ya zo sai dai talla goro, a wulakance za ka tsufa. A ƙwarai kuwa, gidan dambe ba gidan shirka ba ne? Eh, kaga an bugi mutum ya mutu murus, ko a bugi mutum ya suma, ya kai kasan sai dai tsafi. Matsafa ne, tsafi kuma shirka ne. Sannan ga haɗuwar maza da mata, ga shegantaka da maganganu da fariya da mugun nufi, duk ba abin da ake ba kenan. An samu irin wai tsohin banza ɗin nan, ba tsohin ƙwarai ba, ya zo shi ya ga mutane kindim a bakin gidan dambe za su shiga, ya gansu sun taru, ya ba ku shiga ciki ba? Kai daɗe ba mu da kuɗin biya. Ci haba, nawa ne? Ci duk a biya musu. Ci ah, ai ba mu so mu ga mutane ba su lalace, duk a biya musu. Biya biya. Ga masallaci, ga makaranta, ga wurin addini, kila uwayensa na kabari. Eh, bai je ya sai buta ya kai masallaci ba, amma a biya wa sai su kalli dambe, inda lalacewa za su yi. Ka duba ka gani, gidan kaza, gidan kaza, yanzu ma har shegantaka gidan drama, ai ta ɗiba 'ya'yan jama'a. Wasu kwanaki can wasu haya suka kama kusa da mu, duk suka buwaye mu. Yara ƙanana 'yan shekara 20, ba su wuce 20, 10 zuwa 20, 'yan mata. Yarinya ƙarama amma tana zama ɗaki ɗaya da sama da ƙato 10. Duk wanda ya ga dama sai dai mata abin da ya ga dama. Ta baro gidan iyayenta inda ake ɓata mata rai, ta zo inda za a gyara mata rai. Ba shine ba? Ya za a yi wannan ta tsufa ta ga abin arziki? Wata fa ta zo an ba ta kashi duk jikinta ruɗu-ruɗu, gudowa ta koya kai. Na ce wannan fa, aka ce ai gashi gashi. Ya aka yi?
Shine take koro abubuwan da aka yi. Kawai dan wani daga ciki yana so ya lalata, ta ce ta gaji. Ta fa gaji ne, ba ba ta yi ba ne, ta gaji. Ta ji shegantaka, kattan banza kawai a titi. Malam, haka ake. Kuma an faɗa mutum ce wai an zage shi. To abin da ka cancanta a ba kashi dan an zage ka aka da aka yi maka. A'a, ana maganan lalacewa al'amura. Tsufa ake kallo. Duk wanda kaga ya tsufa Allah ya walakanta shi, ka je ka duba samartakarsa ba mai kyau bace. Eh, amma duk mutumin da ya tsara mutuncinsa, ya yi abin da ya kamata, idan girma ya zo za ka ga ya girma da mutuncinsa. Waɗanda suka tsaya suka kula da samartakarsu, suka nemi halal, suka yi rayuwa mai tsafta, idan tsufa ya zo sai gansu da mutunci. Wani ma ka gan shi har sai dai ya taimake ka. Ya tsufa amma shi ke taimakon 'ya'yansa. Ina irin su Alhaji Aminu ɗan Tata na Kano. Ka je ka ji firar da aka yi da shi. Bai dogara da kuɗin mahaifinsa ba. A'a, mahaifin ce mai je nemi nasa. Ya ce zuwa yake tona rami ya gyara, ya ta ɗebo ruwa yana cikawa, idan buzaye suka zo su riƙa shayar da raƙuma suna kaza, su riƙa ba shi kuɗi. Da haka ya samu kuɗi. Ko an ce maka rana ɗaya ne kawai ya zama mai kuɗi? A'a, in baka san gari ba je ka saurari daka. Sai da ya tashi tsaye, ka je yadda aka yi. Amma yanzu fa yana cikin rufin asiri, zai je gidan wani roƙo, zai je gidan wani bara, za a kai shi asibiti a nemi taimako. Mun lura jama'a, ka tsaya ka gina samartakarka, ka gina mutuncinka, lokacin da zaka tsufa ka tsufa da mutunci. ‘Ya'yanka ka sa su makaranta, ka kula da ‘ya'yanka, ka kula da tarbiyyar ‘ya'yanka, lokacin da girma ya zo maka za su kula da kai. Amma son zuciya ba zai kai ka ko ina ba. To kaji, ana tausayin mutum amma bai tausayin kansa. Gaba ta shida, alhifzu min bala'id duniya. Duk mutumin haka ne ko? Wato duk mutumin da ya saba wa son zuciya, Allah zai tsare shi daga bala'in duniya. Allah zai tsare shi daga me? Bala'in duniya. Ga abin da zuciyarka take so, sai ka saba mata kai abin da Allah yake so. Duk wani bala'i na duniya Allah zai tsare ka. Kun gane? Allah zai tsare ka. Qala Ibrahim ibnu Adham. Ibrahim ibnu Adham yake cewa ashaddul jihadi shine jihadul hawa. Mun lura? Mafi girman jihadi shine ka saba wa son zuciyarka. Mafi girman jihadi shine kai me? Ka saba wa son zuciyarka. Eh. Ana gulma, ka san gulma akwai daɗi. Malam gulma? Kai malam gulma da daɗi take. A dai ɗauko zagin wani, in dai ba kai ake zagi ba daɗi. Ana zagin wani, ana faɗan aibunsa. Kana jin daɗin abin amma sai ka sulale, in baka iya wa'azi ba sai ka bar gurin. Idan ka ji ana gulma kana jin daɗi, to zuciyarka ta lalace. Da kaga an yi gulma ranka ya ɓaci, to wannan yana gwada maka cewa imaninka lahiya lauki. Amma gulma abu ne mai daɗi. An lura? Duk abin da yake saɓan Allah haka ne. Yace mafi girman jihadi shine saba wa san zuciya. Wa man mana nafsahu hawaha, duk wanda ya saba wa zuciyarsa abin da take hari take son yi, faqad istaraha min ad-dunya wa bala'aha. Wannan mutum ya huta da yanayin duniya da bala'inta. Ko kun gane magana? Bari in ƙara maimaita maganar nan. Wa man mana nafsahu hawaha, wanda ya hana zuciyarsa bin abin da take so, faqad istaraha min ad-dunya, ya huta da duniya da bala'inta. Wato daga lokacin da duniya ta gane kai ba ɗanta ba ne, za ta fita cikin harkarka, ta daina baka wahala. Ita duniya ta fi ba 'ya'yanta wahala. Ina ji muku fahimta ba. Duniya ta fi ba ɗan duniya wahala. Duk masoyin duniya, duniya ta fi wahalar da shi, ta fi wulaƙanta shi. Ba mutumin da zai rungumi son duniya face sai duniya ta wulaƙanta shi, duk an gani. Ila sai na baku misali. Mutum ya yi gwamna shekara 4 ko shekara 8, Idan aka kafa gwamnatin gaba, sai ya koma yana dukawa gaban shugaban ƙasa yana roƙon kujerar minista. Ko ba ku taɓa gani ba? Kada dai ya zauna gidansa. Ya hoyi gwamna shekara 4, ya yi gwamna shekara 8, ya yi mukami kaza, ya yi mukami kaza, sai ya koma wajen gwamna, shugaban ƙasa yana roƙo ya samu ba shi minista. Da gan shi a wulakance, ya je a ce ya jira, ko ba ka ke musu ba, a dakatar da shi a ce yau ba za a samu ganinka ba. Amma da abin da Allah ya kasa ya bashi, warda bima qasama Allahu laka, ka yadda da abin da Allah ya kasa ya baka, takun aganan nas, zaka zama mawadaci mai wadatar zuciya cikin mutane. Abin da aka kasa, abin da Allah ya baka, karɓa ka hakura, ba dai na yi kaza ba. Wani bawan Allah aka zaba dan majalisa ya shekara 4, aka ce ya tsaya takara, ce a'a, shi dai ya haƙura, abubuwan nan bai iya su, saboda abin da ya gani barna ta yawa, ya fita daga ciki koma harkar kasuwancin shi da abin nan. Ita duniya lokacin da kake binta sai ka same ta, lokacin take wulaƙanta mutum, tana baji shi, tana mai yadda ta ga dama. To kaji, duk wanda ya hana ransa bin abin da take so, ya huta da duniya, ka ya huta da bala'in duniya. Wa kana mahfuzan wa mu'afan min azaha, ya zama zai zama tsararre, haka ne ko? Zai zama wanda yake da lafiya dangane da cutarwar duniya, bi ma'ana zai samu sauƙi dangane da cutarwar duniya. To wannan gaba kafin mu shiga, idan lokaci ya bari, akwai wasu abubuwa kamar guda biyu, zan iya cewa ko zuwa uku haka dai, dan wasu dai abubuwa da nake so mu dan yi magana su a gurguje. Na san ƴan uwa wasun ku ƙila sun ji wata ƴar tataƙurza da ake yi, musamman akan ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci, a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Wannan bawan Allah Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah mutum ne da Allah ya masa taimako. Za ka ce mutum a zahirin abin da muka shaida, zuciyarsa a wanke take, addinin ne da al'umma a gabansa. Muna gane wannan? Addinin da al'ummarsa shine a gabansa. Ban san wani mutum ɗaya a nan arewa cikin malamai a zahiri wanda ya mai da hankalinsa akan yadda za a warware matsalar tsaro irin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Ba dare ba rana. Idan baka san wani abu ba to kai shiru. Akwai abin da ba a iya nuna shi, ba zai yiwu ka iya nuna wa mutane ba. Akwai abin da sai dai ka bar wa cikinka, saboda yadda aka samu kai a ƙasar. To za mu ga cewa ana maganan ya jagoranci sulhu. Da aka jagoranci sulhu, sai wasu mutane suka biyo, sai suka ƙone wa mutane kayan gona. Shi dai sulhu alheri ne, ana ganewa, ba kuma wanda ya isa ya goge wannan aya. Na sha faɗan wannan a mimbari, aka yi sulhu da kafiri ma, bare ɗan uwanka musulmi da kuke hayaniya tsakaninku. Nassin Qur'ani abin da Allah ce, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, sai ce fa aslihu bainahum. Idan aka samu ƙungiyoyi biyu cikin musulmi, ƙabilu guda biyu suna yaƙan juna, mai Allah ya ce ayi? Fa aslihu bainahum, ayi sulhu. Don haka jagorantar sulhu da Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya ta yi shekarun baya na shiga daji wurin Fulani da neman yadda za a yi sulhu da su a warware matsalolin rashin tsaron nan, abin da ya yi ba saɓan Allah ba ne. Muna ganewa? Ba saɓa wa Allah ya bal abin da ya yi sai dai mu roƙa masa Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa a kashe matsalar nan. A wancan lokaci ba a saurare shi ba, ba a yi sulhun nan ba. Har yau ga matsalar tsaro ta kawo inda ta kawo. Wannan matsalar tsaro, duk wanda ka je yana cewa kada a yi sulhu, za ka ga garin su lafiya lawaki. Kun lura? Amma wanda garin su ake shan wahala, ake jin jiki, kai duk yadda za a yi, ko sulhu za a yi, ko a dai zauna lafiya yake so. Muna gane wannan? Don haka Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah muna yaba masa, mu muna jinjina masa akan ƙoƙarin da yake yi Ba dare ba rana wajen ganin an kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro. Don babu ko shakka gazawa ta bayyana har izuwa yanzu, gazawa ta bayyana. So idan wancan ɓangare yaƙi aka ce a yi sulhu, idan sulhun zai ba da ma'ana a yi shi. Mu abin da muka ce, in sulhu za a yi a zauna lafiya a yi, in kuma yaƙin za a yi a yi da gaske. Ko ba haka ba? Amma a tsaya a tsakiya ba a yi sulhu ba, kuma ba a yi yaƙin ba, kuma matsala na nan na ci gaba, wannan matsala ce babba. Har yanzu fa akwai wanda ya shekara 2 hannun 'yan bindiga, kuma har yanzu ana waya da 'yan uwansa ana karɓar kuɗi. Ya fi shekara 2 hannunsu, wani ya fi shekara guda, wani ya fi wata 6, kuma ana waya ana karɓar kuɗi, kuma ba iya kwato, yani ba iya kwato su ba. To shi wanda yake riƙen nan in ka ce ai sulhu zai yadda. So don haka akwai bayan Allah masu ƙoƙari. Na yi misali da shi Dr. Ahmad ɗan gidan Sheikh Abubakar Gumi, na kuma yi misali da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Mu abin da muka ɗauka yana yi don Allah yake yi, abin da muka ɗauka Asadus Sunnah yana yi ƙoƙari yake yi, kuma wannan ƙoƙarin da yake yi za a ba shi lada matuƙar domin Allah yake yi. Ana ganewa? Don haka wani tunanin bari a yi mawana yarfe, wannan abu ne Bahaushe ce kifi na ganin ka mai jar koma. Ba ya da wata manufa da ta wuce son addini ya ci gaba. Ka san akwai wanda kuna da saɓanin aƙida da shi, idan wani abu ya taso sai ya ta zigawa. Ana ganewa? Saboda saɓanin mai aƙida, amma ba don Allah yake ba. Da haka mu a wurinmu ba mu ga aibu ba ga mutumin da ya ce a zo a yi sulhu, fahimtarsa ya faɗa. Wanda ma ya ce ka a yi sulhun shi ma fahimtarsa ya faɗa. Amma dai ƙasan nan kuka ce arewa, to dai in ana gajiya wallahi mun gaji. Wannan rashin zaman lafiya mun gaji da shi. Yanzu akwai jihohin da da za a ce ka je ko kuɗi za a baka baka zuwa, ko ba haka ba ne? To ka je mana. Babu jami'an tsaro a ƙasar. Ko kwanan nan in ba dan awarware matsalar ba, tsakanin Funtuwa zuwa Sokoto kwana nawa aka yi ba bi? A ce an tara hanya sama da awa 10, sama da awa 16. Duk ana yi a ƙasar nan, ba mu ba daga waje muka zo ba, a ƙasar nan muke. Muna roƙon Allah ta'ala wannan bijimin malami Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ka bashi kariya. Allah muke roƙo ka bashi kariya, Allah muke roƙo ka saka masa da alkhairi. Wannan maganganun da kuka ji muna faɗa kan wannan barayin daji, tunda su ma suna TikTok suna jin mu, dukkanin su Bello Turji sun san mu, sun san kuma faɗa muke da su, suna sane. Ai TikTok suke live. Ato ba su yi ne? Suna yin social media. Haka mu a wurinmu idan abin ya zama akwai lauje cikin naɗi, in sulhun zai warware matsalar yankin mai zauna lafiya, a yi sulhun. Da haka abin da Sheikh Musa Yusuf ya kira gare shi, ya yi kira ne zuwa ga abu mai kyau. Haka ya zo a Ƙur'ani, haka ya zo a hadisi. Ka ce ba a sulhu da ɗan ta'adda, akwai wanda ya kai arne ta'addanci kafiri kuma ake sulhu da kafiri. So nawa annabi ya sulhu da kafirai? Ana ganewa? Wannan ɗan uwanka musulmi ne, rigima ta shiga tsakaninku. Ko kai ka isa ka ce duk Fulani kafirai ne? Ka isa ka faɗa? Ka ce duk sauran Hausawa kafirai ne? Ka isa ka faɗa? Wannan fa ba rigima ba ce tsakanin Fulani da Hausawa. So ake a rikidar da rigiman sai ta koma rigimar Fulani da Hausawa, amma asalinta rigima ce tsakanin makiyaya da manoma. Ba a ɗauki matakin da ya dace ba har ta kai haka. Ina ce daga nan rigima ta fara, manoma da me da makiyaya. Wannan an zalunce shi, kuma shi ma wannan an zalunce shi. Hanyar da wannan yake bi ya kiwo duk an mai da shi gona. Da haka in ya zo sai ya bi cikin gonan sai ya ci amfani, sai rigima. Ba haka aka ta yi ba. Inda gwamnati a wancan lokacin tana da manufa mai kyau, za ta iya zauna ta warware mai wannan matsala. Amma ba a yi ba, sai abu ya kamari ya kamari ya kamari. A ce a ƙasa don wasu mutane suna wata ƙabila, in suka zo wani gari sai a tsaye da mota a ce akwai ƙabila kaza, eh akwai, a fito da su sai a yanka. Wanda ya ma laifi da ba wanda ka kashe, akwai hankali a cikin wannan? Muna nuna al'umma mu cewa wannan akwai abin da ake nufi. Duk wanda aka yanka dan uwansa, abin da ya je yi, kai kuma zaka ce dan me yayi? Dole shi ma in ya tashi ya wuce iyaka. Jama'a muna gane wannan? In ana so a yi abu domin Allah a kawo ƙarshen sa za a yi. Da wannan zan ba mu misali, kuma zan yaba wa gwamnati a nan, dan ba ko ina ne za mu soke su ba. Gwamnati ta yi ƙoƙari akan Lakurawa wannan. Wannan Lakurawa da suka fito kwanan nan, ai akwai Lakurawa ko?
Suka zo jihar Kebbi su tada mana wata fitina sabuwa a ƙasa. Allah ya taimake mu, federal government ƙarƙashin jagorancin National Security Advisor Alhaji Nuhu Ribadu, dama dai yayi magana kuma sai Allah ya sa bai zama kalam farik ba, magana ce da ya faɗa kuma ya tsaya a kanta, suka yi tsaye. Bayani ya zo mana an kai sojoji, an kai jami'an tsaro wadace, an kori mutanen nan. Don Allah wannan ba abin murna ba ne? Ba abin ayaba wa gwamnati ba ne? Idan gwamnati ta yi yunƙuri ta magance wa 'yan ƙasa matsala, ai alheri ta yi, kuma abu mai kyau ne. Kuma alhamdulillah shi gwamnan jihar Kebbi, wa yake, Comrade Dr. Nasiru Kauran Gwandu, shi ma ya yi tsaye. Dama daga cikin bayanai, duk wanda ya saurari bayanansa ya ce za su tsaya wannan matsala ta Lakurawa ba za su bari ta kashe musu jiha ba. Kuma alhamdulillahi muna sa ran an kawo ƙarshen matsalar Lakurawan nan. Muna roƙon Allah ta'ala da ya zaunar da jihar Kebbi lafiya da sauran jihohinmu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Wannan ƙoƙari da gwamnati ta yi akan Lakurawa na lokaci guda aka kawo ƙarshensa, muna fatan gwamnati ta sake yin wannan ƙoƙarin. Muna lura akan ɓangaren bandit, in dai an iya ƙoƙari rana ɗaya an danna Lakurawa, Lakurawan nan sun fi bandit makami kama ya ƙulun. In dai rana ɗaya mutane sun koka da Lakurawa an je an danne su, to muna so don Allah a san yadda za a danna bandit. Ko ba haka ba? Duka fitina ce. Abinda aka yi a jihar Kebbi, wanda shi mai girma gwamna ya yi ƙoƙarinsa, gwamnatin sama ta dafa masa, aka samu aka magance abin. Sauran wurare ma muna fatan za a yi haka ne. Idan mutum ya yi alkhairi, za a faɗi alkhairinsa kuma za a yi masa addu'a Allah ya taimake shi. Ana gane wannan? Mu a fahimtar mu abin da suka yi abin alkhairi ne. Domin wannan matsalar Lakurawa in ta ci gaba, to duk wannan yankin arewa maso yamma kenan ko? Haka ne? To za a waye gari ko babu zaman lafiya. Sai a waye gari ƙasa ta ƙarasa me? Ta ƙarasa narkewa. Wannan daga cikin abubuwan da alhamdulillahi mun ji daɗi da muka ji cewa an samu ainihin nasara. Daga cikin abubuwan da za mu ga wannan satin ana ta tattaunawa, a wasu lokuta nakan ware lokacin tsokaci akan wannan. Za mu ga ɗaya daga cikin malamai, Sheikh Kabiru Haruna Gombe, an gayyace shi wa'azi a wani taron ɗaura aure da aka yi. Yadda ka san ƙasa za ta tashi. Ko? To abin da za ka lura da shi a cikin wannan abu, abubuwa ne kamar haka. Idan malamin addinin musulunci yana da masaniya wuri an ƙirƙire ne don saɓon Allah, in ya je gurin ya yi kuskure. Wannan ba a kare kowa akan kuskure. Wajen wa'azi daban, wajen baɗala daban. Amma mafi yawa malaman da suke zuwa irin waɗannan wuraren ba a faɗa masu abin da ma me za a yi. Kawai ana gayyatar ka ne wa'azi, sai ka zo ka ga wani abu saɓanin abin da ya kawo ka. Muna gane wannan? Sannan a musulunci ana zuwa wa'azi gidan giya. In a musulunci ake magana, ana zuwa gidan giya wa'azi, ana zuwa coci a wa'azi, ana zuwa wajen bautar Yahudu, ana zuwa ko wajen bautar gunki, ana zuwa wajen bautar ruwa da na bautar wuta a wa'azi. Bi ma'ana babu wata ƙazanta da za a yi wa malami iyaka wai kada ya je wa'azi. Don haka zuwan shi wa'azi bai zama kuskure ba. Inda kuskuren malami ka iya tasowa shine in ya san abin da ake yi gashi ƙiri-ƙiri, abin da za a yi kaɗe-kaɗe za a yi misali, sai ce a'a, sai dai idan za a bar wannan to zan iya zuwa. Ana ganewa? In ko ba za a bari ba, ba zan zo ba. Amma in bai sani ba aka ce mai zo kai wa'azi, malami yana da dama ya je wa'azi. Sannan wasu daga cikin mutane da suke wa shi Sheikh Kabiru Gombe inkari, ba suna masa inkari ba dan kallon kuskure yayi, a'a, bambanci ne na ƙungiya. Ana ganewa? Domin ɗan izala ne. Ka je ka duba ka ga masu maganganun daga 'yan shi'a sai 'yan ɗariƙu, su suka fi yawa. To idan za a gyara wa mutum kuskure, ba a kallon ƙungiyarsa, za a yi ne domin Allah. Amma mafiya yawan masu maganan nan ba domin Allah suke yi ba. Sannan kuma in ana da lambar wayan mutum a kira shi a ce wani mun kai kuskure kaza. Ana ta ce ku ce wai an ce wai an sa hijabin musulunci. A hakikatan ba hijabin musulunci ba ne. Wannan kayan da in dai wannan yarinya ce amarya wata abin nan haka mai yan fafarun kaya ko In dai wannan hoton da na gani mata mai fararen kaya, in dai ita ce matar, bata sa kayan musulunci ba, wannan kaya ne sun fi kusa da na Kirista. Hakikatan haka yake, kaya ya fi kusa da na Kirista. Sannan kuma kayan musulunci shi daban yake. In ana maganar musulunci, to ka karanta littafin da ake ce Tafsiru Ayatul Ahkam na Imam Sabuni. Ko hijabi mace ta sa sai ya cika sharuɗa bakwai, wanda wannan na jikin wannan yarinya bai cika sharaɗi ko ɗaya ba, ko ɗaya bai ma da ba ma yi kama da na musuluncin ba. Eh, to bai dai zama na musuluncin ba. Abinda kawai muke so mutane su gane shine zama shugaban Izala ko shugaban wata ƙungiya bai sa ka zama ka samu isma, baka kuskure. Malamai suna kuskure mana, nike hana malamai su yi kuskure? Kuma in malamai sun yi kuskure, ana iya cewa sun yi kuskure, kuma haka bai nuna cin mutuncin su ake ba. A su ba kuskure suke ƙoƙarin nuna wasu su gyara ba? Ya kai ba za a gyara naka ba? Kuskure kawai kuskure ne. Amma abin da muke cewa, kada a riƙa yin magana da ƙungiyanci da ƙiyayya, zafin ƙungiyanci, cewa wane yayi da yawan inkari. Idan ɗan ƙungiyata ne to ɗan ƙungiyata, in ba ɗan ƙungiya, wannan ba daidai ba ne. Muna kira ga mutane, al'umma, in za a yi magana a tsaya a yi magana nan domin Allah. Idan an yi kuskure a gyara kuskuren nan domin Allah, ba tare da cin mutunci ko cin fiska ba, don mutum ba ƙungiyar ku ɗaya ba. Muna gane wannan ko? Irin waɗannan kurakurai yana da kyau a gyara su. Sannan kuma ko da mutum kana da saɓanin fahimta da shi, to idan aka zo sai kai masa adalci. An gane wannan ko? Iya abin da kake iyawa. Za mu ga cewa akwai wani, tun da yake ban taɓa yin magana akan yaron ba, wani yaro ƙarami haka matashi yana yin wa'azi, wanda aka ce ko an hana shi wa'azi ne? To, wannan yaro yana yin wa'azi kuma ina da yawa ina jin wa'azin. Babban matsalarsa shine a wa'azinsa babu usulubi. A wa'azin da yake babu me? Babu usulubi, babu salo mai kyau, babu salo na kira. Bai yiwuwa kana wa'azi ka zo ka ce in an bi malami kaza wuta za a, in an bi malami kaza wuta za a, ba za a fahimce ka ba. Duk da maganarsa tana nuna ba a bin wani sai Allah da manzansa, ina ga kila haka yake nufi, amma cewa mutane za su wuta, kai ta kai mutane wuta kana dawowa ka ɗebi wasu, ba a haka, ba abin dariya ba ne. Bai yiwuwa ka zo kai ta ɗiban mutane mota mota kana kai su wuta. To wa'azin wannan yaron babu daɗi, wa'azin yaron nan matashi ba hikima ciki, babu usulubi. Ana ganewa? Babu usulubi, ba hikima ciki. Duk malamai wai ka duba a Fantami ɗan bid'a ne, haka yake yi ko? Malami kaza ma ɗan bid'a ne, malami kaza ɗan kaza ne, yani ba a haka nan ba. To mun ji shi shine malami ne. Abin da wato abin da ya faɗa bai kai zama a yi mashi martani ba. Ku lura da ni me nake so in kawo. Farko ina son ku fahimci abin da yake faɗa kusan kaso 90 bisa kuskure yake. Ko dai kuskuren abin da ya faɗa kuskure ne, ana ganewa, ko kuma a'a salon da ya bi ya faɗa kuskure ne, babu daidai cikin maganganunsa. To ni lokacin da nake kallonsa sai na ga bai kai ma wani wanda za a abu nan ɗin shi ba. Na ta ƙoƙarin neman ko yana lamba waya in zai ji nasiha a mai. Na fi fifita in wa mutum nasiha in dai zai saurara akan sai ka mashi ainihin magana. To amma yadda nake ganin misali wanda ya duba Fantami ya ce ba malami ba ne, ni kuma ban kai Fantami ba, kaga sai nake ganin kila sai na daina ma neman number. Ana ganewa? So maganganunsa babu ladabi, babu ladabi. Ba malamin da misali ka duba Sheikh Dahiru Bauchi, ko da baka kungiyarsa, ka ce kafiri ne, ba ka yake faɗi ba? Don Allah akwai hankali? Yanzu duk mabiyansa akwai daidai? Babu, ya zama takfirul muayyan. Ka ayyana mutum ka ce kafiri ne, da aƙida ce ka ce aƙida haƙiƙa ko ya fi sauƙi akan ka duba mutum shi shaksihi ka ce kafiri ne. Ka duba shekarunsa, ka duba yanayinsa, ka duba mabiyansa, amma ka dube shi ka ce kafiri ne. So maganganun da wannan matashi yake yi, wane ne, Ibnu Muhammad ko? Eh, to wannan Ibnu Muhammad akwai kurakurai da rashin daidai, don haka dakatar da shi da aka yi daga wa'azi abu ne mai kyau.
A dakatar da shi sai an zauna da shi an nuna masa daidai kuma ya yarda zai bi. Ana ganewa ko? Bai yiwa kai ta kafurta mutane. Ina ganin ba wanda ya rage bai kafurta ba. Eh? To ba a haka. Wa'azinsa to wa'azinsa ya saba. Amma akwai abu ɗaya da nake so a yi masa adalci a fahimta ta. Kun lura? Cewa ɗan Boko Haram ne, wannan kuma ba adalci ba ne. Ana ganewa? A'a. Jingina shi da in ba shi ya ce wa kansa shi ɗan Boko Haram ba ne. Ɗaukar shi a tirsasa masa Boko Haram dole, wannan kuma ya zama zalunci. Kuma wala ya jari mannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada ka kuskura ka yarfa wa mutum abin da bai ba. Yanzu ya ce ma wasu kafirai mun ce bai kyauta ba kuma abin da ya ba daidai ba ne. To shi ma a ce masa dan Boko Haram babu adalci, sai idan shi ne ya ce shi dan Boko Haram. In ya ce shi ba dan Boko Haram ba ne, to a bar shi abin da ya kira kansa. Jama'a muna ganewa? A bar shi abin da ya kira kansa. Yan Boko Haram wata ƙungiya ce, muna sa ran ma bai da wata alaka da su ko ta nesa ko ta kusa, amma ka tobararsa kuma yana yawan magana wai akan demokaradiyya, saboda ana demokaradiyya. Demokaradiyyar nan ni ina ga na karanta, na yi lakcoci akan ta, ban san iyaka ba, na yi maganganu akan ta, ba mai shakka akan demokaradiyya kafirci ce, tsari ne kufuriya shirkiya, wannan babu shakka akai. Amma ana iya yin ta domin lalura, ba ni ko kai ne za mu ba da amsa ba, malamai ne za su ba da amsa. Shin menene matsayin musulmi in ya samu kansa ƙarƙashin gwamnati da take hukunci da ba Ƙur'ani ba? Ana ganewa? Misali kamar Annabi Yusuf da ya samu kansa a gwamnatin da ba ta Alƙur'ani ba ta littafinsa ba, kuma ya shiga cikin ta yayi aiki har ya samu matsayi ya ba da gudunmuwa. Misali kamar yanzu irin shigan su Sheikh Pantami, irin su Sheikh Jabir Mai Hula da sauransu. Nakan yawan faɗi wannan, demokaradiyya ba tsari ba ne na musulunci, amma idan kun samu dama za ku rage wa kanku mai cutar da ake muku. Amma bai yiwuwa ka zo kai ta faɗin maganganu marasa kan gado, kai ta zagin mutane, kai ta kafirta mutane, kai ta cin mutuncin mutane, dole a ce maka ɗan Boko Haram, ko da ko ba ɗan Boko Haram ɗin ba ne. Da haka ni na tausaya masa, yaro ne ƙarami da ya kamata a ce yana makaranta gaban malamai, dan a gani na kamar bai da shekaru, kamata a ce yana gaban malamai. Da yawa ko karatu yake yi kana tsinkaya bai karatu ba. An lura? Duka dai inna kullum fiha ba karatun nan muka yi ba, amma dai akwai wanda da kaji wannan nahmuduhu da sauransu ka san wannan bai karatu ba. An lura?
Ya tara ɗalibai fa yanzu.
A to ai duk wanda zai zo,
Na je na mai aiki kusan sau biyu an tura ni.
to duk wanda zai zo ya ta maganganu yadda ya ga dama sai ya tara mutane, musamman inda ake zagin al'umma. Wato ni abin da ban jin daɗi a da'awarsa ba usulubi. Wallahi da a wannan kiran nan da ake ko ba ho muna yin wannan wa'azin ba ne don mun iya. A'a, mu ma ana kiran mu a mana gyara. Ba mu iya ba, koyo muke. To amma da kaga wani sai ka ce kai wannan gaskiya garadi da waccan ya fi da ka tobara. Da ba an gane? Babu usulubi. Kuma usulubi duk wanda ya ce ma wa'azi usulubi ba dole ba ne, ina usulubi dole ne. Ya za a yi Allah ya aiki Annabi Musa wajen Fir'auna, wanda shi Fir'auna Allah ma ya kira kansa, amma Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan, saboda usulubi. So usulubi gaskiya ne, muna ganewa? Bai yiwa a ce ba usulubi, ai ta zagin mutane, ai ta cin mutuncin mutane. A'a, idan an taɓa gwamnati akan kurakuranta, a taɓa jama'a su ma akan nasu kurakurai, 'yan kasuwa, kowa a taɓa shi in karatu ya zo kansa. Wannan shine adalci. Amma dai ni ban goyi bayan a ce masa ɗan Boko Haram ba in ba shi ya kira kansa ba. Wannan ni ita ce fahimta ta game da yadda na fahimci. Ban fahimci cewa ɗan Boko Haram ba ne. Yawwa, ban fahimci haka tunda ba kiraye a makami ba. Kamar na ji yana cewa shi ma ɗan bokon ne. Ana ganewa? Kamar ba kiraye a ɗau makami ba ko cewa a yaƙi gwamnati, ko ya faɗi haka? To in ya faɗi haka ne, to kaga ya ɗauko irin tsarin khawarij. Eh, na a'a, shi ai in ya buɗe baki sai ka ji gaban ka yana faɗuwa, saboda da yayi magana uku to biyu barna ce. Ko ba haka yaron yake ba? Yaro ne matashi, amma yana kan kurakurai, wa'azinsa bai yi ba. Ba haka ake kiran mutane ba.
Ya kamata wanda suke kusa da shi da su nuna masa abin da yake addini, su nuna masa abin da yake daidai. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka muna roƙon Allah ta'ala ya bashi ikon gyara wannan kurakurai da yake yi. Wannan dakatarwar wa'azi da aka yi masa, Allah ya sa ta zama izina gare shi ya gyara kurakuransa. Duniyar musulunci na buƙatar duk wani wanda zai taimaka da'awa ta ci gaba, amma shi tashi ba ta taimakawa, kuma ba ta shiryawa, ba kuma wanda zai ma kaca-kaca haka. Yanzu misali ka kira ka ce Ɗahiru Bauchi kafiri ne, sai ya bar ɗariƙa don ka ce mai kafiri? Ka ce ma wancan kaza ne, wancan zindiki ne, wancan jahili ne, wancan kuma ma ba malami ba ne, wancan ba a haka. Eh? Alƙali, shi kaga wannan alƙali abokinmu ne na da'awa, mutumin kirki ne, wannan Malam Salihu alƙali. Salihu yake ko? Malam Salihu alƙali mutumin kirki ne in kai mu'amala da shi, insan mutawadi, kuma alƙalin ne da gaske, sai dai mutum ne da Allah ya shi da wasa. Ni kaina ina cewa alƙali wasan nan yawa, ba a wasa wurin karatu. Ana ganewa? Ba a wasa. Ina ce alƙali wasan da kake yi a da'awa yayi yawa, ba a yin da'awa kamar comedy. Amma shi alƙalin mutumin kirki ne, kun lura, kuma malami ne na gaske na musulunci mai ƙoƙari. Wannan shine abin da ni na sani game da shi. To bai yiwa ka ce wai bai da ma alaka da musulunci. To da me yake da alaka? Wannan yaro ni na rasa wani irin yaro ne wannan. To ya za ka dubi malamin musulunci, alƙali na musulunci, ka ce bai da alaƙa da musulunci? Wallahi jama'a ina mamaki wasu abubuwa. Mu yi ƙoƙari mu gyara kurakuranmu. Shi yasa wasu lokuta in abubuwa suka taso, in ba dan ku da muke zaman karatu da ku ba, wasu abin ban so in sa baki. Sai a daɗe ana yi ban sa baki ba, dan sai in ga kamar bai shafi, amma saboda me abin yana iya ɗauka hankalin wani ya ga daidai ake yi. Shi yasa nakan ɗan yi tsokaci ga ainihin abin da na fahimta. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya gyara mu, ya gyara shi gaba ɗaya, ya ba shi ikon gyara kurakuransa. Allah ya ba shi ikon gyara kurakuransa. Su kuma waɗanda suke da matsala da shi, to kada wannan matsala da shi ya sa su kasa masa adalci. Ana ganewa? Inda bai yi daidai ba, bai yi daidai ba, inda kuma yake da daidai, Allah ta'ala ya ainihin tabbatar da shi akan daidai. Allah ya gyara zuciyarmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.